Na kira ki ne don in ji me kika sani a game da abin da DCO ke ciki ko kuma yawan abubuwa saɓanin yadda ainihin aikin mu yake. Ko kin san wani abu?
Ranka daɗe, ai ba wani abu da ya faru.
To.
Ai tun da kai tafiyan nan ka ban mu anan, to komai yana tafiya daidai a nan station ɗin.
To. Dama raɗe-raɗi ne suke ta yawo, wai DCO yana kaza, ina cewa mu kaza, ina tara mutane ana kaza, na ce kai, anya yayi ba sanin siyaro. To bari dai, na san dai ba za a iya wannan ki ɓoye min wani abu ba. Me gaskiyar lamarin?
Ranka daɗe sa, ai ba zai yiwu ba. Amana fa ka ban mu anan. Kana nan baka nan, ai nan station ɗin kamar kana nan ne. Ai amfanin zaman mu a counter ɗin kenan. Ai duk lokacin da tafiya ta zo, kai tafiyar ka, ka ɗauka kamar kai ne anan, duk abin da ya faru za mu sanar maka. Kuma mun tsaya iya bakin rai bakin fama a nan station ɗin. Ai Allah ya taimake ka, duk unguwan nan gaba ɗaya, unguwan nan fa yaban nan station ɗin ake. Suka ce ana canza DPO, DPO ba sa so a canja ka da mu makarrabanka. Ranka ya daɗe. Sa, wato duk wani abu ma da ka sani da baka nan da aka kawo hasafi, mun ware maka naka, yana nan ka san ka a gefe.
Da nawa ka san?
A ranka daɗe, me za a samu a nan baka? Ai kamar kana nan ne. Yo, ai kamar kai aka dankawa. Ai ba za mu ci amana ka ba. Ai duk wani alheri da mutanen unguwa za su karan kai daɗe, da ko na wani guri ne, ko chairman na local government, ko dai duk wani wanda Allah ya raba mu ya kawo wani kaso a nan. Ai ka kwantar da hankalinka, dole a ware maka naka, ba za mu ci amana ka ba. Kai daɗe.
Yawa, sai ki a they should take care, kin san ba a yawan mota kwangila a ciki.
To ranka daɗe.
Zo na san babu abubuwa a ciki, amma dai bai dace ba, ya kamata be a police as always.
To ranka daɗe. To ranka daɗe.
Ah, ba komai. Zan ci gaba da bincike.
Thank you, sir.
Ɗan sanda duka ɗan sanda ne, sai dai akwai bambancin aiki.
Banza ƙarfin wofi. Kuna karɓar albashin gwamnati a banza ko? Wallahi, ina so ku san cewa ni ba da wasa na ɗauki aikin nan ba. Mutane, manyan mutane su zo da manyan riguna, albashinku na shekara 2 a rana ɗaya suke samu, sai ku wulaƙanta mana baƙi in sun zo ko? Wa ya ce ana dogaro da albashi yanzu? Sai in sanadin da mutum zai bar aikinsa. Zan iya sanadin da mutum zai bar aikinsa a nan. Kana samun albashi, kana samun dan na shigowa, ai haka ake yi. Wallahi zan ci mutuncin mutum a nan. Wallahi, dan bana da mutunci da ku.
PNG.
PNG! Kai, PNG! Hey, PNG! PNG!
Kira mun DCO.
DCO! Sauri, quick, quick, quick! Komai da muna ta abubuwa suna ta kyau.
A PNG.
Sir.
Yi searching ɗinsa.
Eh?
Sa masa an kwaka. Ke, searching ɗinta.
What? Me muka yi?
Drop your cap.
Sir, sir.
Drop your belt.
La ilaha illallah, sir. Me muka yi? Na shiga uku. La Wayo.
I am not alright.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Me muka yi, sir? Me muka yi?
Na samu order daga headquarter cewa a yi detaining ɗinku har lokacin da suka aiko a tafi da ku. Wannan ya biyo bayan binciken da suka yi, irin ayyukan da kuka aiwatar da tara mutane da cin zarafin mutane da abubuwan da kuka aiwatar duka suna da labari. Da haka, take them.
La ilaha illallah, an ce laifin ka ne DCO, duk kai ka cuce mu. Kai ka zuga ni ka ce mu dinga cin hanci.
Ranka ya daɗe, ina da magana.
Ba zan rasa abin cewa ba. Duk mutumin da ya raba wani da abincinsa, insha Allah shi ma tasa tana tafe.
Muhammadu Rasulullahi.
Sannan kuma duk mutumin da aka zalunta, ko bai ce Allah ya isa ba, Allah isasshe ne.
Mu je to.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Asal. Ta kai ta sanya mun wallahi.
Wallahi tallahi da abin da kuke tunani a
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Ni kake haka?
Yau zalunci ya ƙare.
Tsiraran mulki za ka yi.
Ko ma me aini da
Tsiraran mulki za ka yi. Ni za ka yi tsiraran mulki. Je mana.
Zalunci ya ƙare yau dai. Sai mun ga ƙarshen zalunci.
Ko ma me? Kuma duk maki kuma haɗa baki aka yi wallahi. Allah sai ya saka mini. Nawa na ci?
A shiga ku tafi.
An lissafa aka ce.
Ni kake har ni kake tura. Eh? Har ni kake tura.
Ba ƙarshen zalunci.
Baka san ni sama nake da kai a aiki ba. Baka san ni ne nake sama da kai a aiki.
Nawa na ci?
Yanzu Ki ci yanzu.
Ni kake wa haka?
Sannan faɗi gaskiya.
Wallahi
Kuma ba ya ka bashi cin duk sai ƙasar wata ma cin hanci suke yi.
Ai kin ga
za ka gane kuskura.
Turawa ma cin Turawa
Abin da kake gani za ka yi. Abin da kake gani.
Wai wai cin kamar da ya Allah ba ka cin hanci kai ma.
A ciki za Zalumai kawai.
Turawan ma cin hanci suke. Waye bai cin hanci?
Shi wani irin laifi ne baye. Nan ya basa je ya bagge mu, wai an man magana wai sai ya ce wai ya je ya karɓi famin. Wai yana da wai bai fara gani ba ma wallahi. Mu zai gaya ƙoraje. Ba ka fara ganin kurci ba.
Masha Allah. Suna ci da sunan Allah. Eh? Ci da addini suke yi. Mu ba mu iya ci da addini ba. Mu keke da keke ne. Allah ya isa.
Sai ka ce dan abu idan ba sai na yi abin da za a yi da na sani. Sai na kashe kaina, na kashe mutum in yi ƙunar bakin wake. Billahi lazi sai na kashe mutane in kashe kaina ya zama ƙunar bakin wake. Billahi.
Ina ma magana ka mun banza. Ni fa na kasa gane kanka. Tun da aka sallame ka daga aiki kake zuwa ka ɗora hannu ka dinga tagumi, na kuma gaya maka babu komai a gidan nan. Ka mun banza ka sha da ni, sai dai kullum ganga a falo ka ɗora hannu ka yi tagumi.
Baki da mutunci wallahi.
Eh?
Eh. Ya kamata kar a tare da ke a tona min asiri. Ko da za a tona min asiri, kamata ta ke ki rufa min asiri. Duk inda na kai da kusa, ba wacce take kusa da ni kamar ki. Kuma yau dan an kore ni daga aiki, bai kamata a ce da ke za a rinka mayan min da martani ana ta samun maganan. Kuma da aka kore ni daga aiki ba sata ne ba. Kuma kaddara ce, ba wanda ya ce ya wuce kaddara.
Da can da ka gama tone-tonen sililin ka, kai ka rufa wa mutane asiri? Ni zan rufa maka asiri? Eh? In gaya maka babu komai na gidan ya ƙare, ka ce mini wai bani da alƙawari? Duk zaman da ne da kai iya korar ka nan daga aiki, ai na fara gane ni ba zan iya ba. Ka san ni idan bana cin abinci mai kyau ba zan iya zama a guri ba. Yawwa, don haka idan za ka tashi ka fita ka nemo, ba ka zo ka ɗora hannu ka dinga tagumi ba. Zan yi gaba.
Zan sai da gidan nan sai mu kama hanya sai mu.
Ka sai da gida?
Eh.
Eh?
Eh.
To shikenan. Ka siyar da gida.
Bari in gaya miki. Na riga na san tunaninki. Kuma na riga na san abin da kike nufi. Kuma na riga na gano matsayarki. So kike yi ko ki gaya min abin da zuciyata za ta tafasa. Ko in yanke miki mummunan hukunci ko? To ba zan yanke miki mummunan hukunci ba, in yi biyu babu. Ba aikin ɗan sanda, sannan kuma baki. Ke ce kika rage wadda zan rinka gani ina jin daɗi a zuciyata, ba zan bari ki kuɓuce ba. Saboda haka ni ba zan sawwaƙe miki ba. Zan ta zama da ke da duk abin da za ki min a haka.
Za ku ka sake ni don ba zan iya zama a cikin gidanka ba da talauci, abin da za a ci babu. Ni ba ban iya cin abu mara kyau ba. Yawwa, don haka idan za ka tashi ka fita ka ƙara samo kakin da ya fi na da ka samu, in ko ba za ka samu ba Ka tattara inaka inaka, in tattara inawa inawa, in yi gaba, sai ka nemo wata ka aura.
Gaskiya ne. Ni ma na sani.
Dama na riga na gaya maka. Mutum ya dinga cewa babu kullum, babu babu, tun da can, tun lokacin da kana da shi, kana da komai, amma babu babu ce kullum a bakin ka. To yau gashi nan babun ta zo ta iske ka. Wannan kaɗai ya zama maka izina.
Annabi ya yi gaskiya. Allah ya ƙara annabi daraja. Duk abin da kai sai ka gani. Kamata dini tidanu. Bature ce kuma tit for tat.